الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiya ga Allah ta'ala wanda da iyawarsa da baiwarsa da ƙaddarwarsa ya gwada muna wannan rana ta Lahadi, wanda muka saba zaunawa don gabatar da daura a wannan masallacin mai albarka. Daurar da wannan lajina, Lajnatu Da'wati wal Infaq, take ɗaukar nauyinsa a wannan masallaci mai albarka. Suna masallacin mai? Masallacin Lare a nan birnin Kebbi, Kebbi State, Nigeria, a daidai wajen majalisin shehin malaminmu Dr. Faruk Karaye. Allah ta'ala ya kiyaye mana shi, ya sa albarka wa rayuwarsa. Kafin somawa, ina gabatar da addu'a wa manyan malumanmu, iyayenmu, waɗanda suke kusa gare mu da waɗanda suke nesa, waɗanda suka gabata a wannan aikin. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu, kuma ya kiyaye da tarbiyyar yaransu. Waɗanda suke a raye a duniyar, muna musu roƙon Allah ta'ala, Allah ya ba su lafiya, kuma ya tabbatar da su akan da'awarsu har zuwa ƙarshe, ya kiyaye musu tarbiyyar yaransu gaba ɗaya. Sannan yana gabatar da addu'a zuwa ga 'yan uwana ɗalibai wanda muka zauna nan don fahimtar da juna. Allah ta'ala ya sa albarka wa rayuwa. 'Yan uwa, idan ba a manta ba, karatunmu wanda ya gabata muna bayani akan imani, wanda mun yi magana muka ce kalmar imani a yaren Larabci shine ma'ana at-tasdiq, gaskantawa. Al-imanu lughatan at-tasdiq. Idan ka ce imani a yaren Larabci shine gaskantawa. Amma istilahin maluman tauhidi, kamar yadda yake a fahimtar Ahlus Sunna wal Jama'a, suna cewa al-iman alqawlun bil lisan wa i'tiqadun bi qalbin wal amalu bil jawarih. Imani shine faɗa wa harshenka, ka tabbatar da cewa ka yi imani, sannan kuma ya zamanto zuciyarka ta gasganta haka 100%, ta natsu, wanda ko da ɗan kaɗan na shakku ba ya shiga ta akan imanin da ka yi. Sannan kuma ya zamanto aiki ya gasganta haka. Dole sai an samu ka faɗa, zuciya ta gamsu, sannan kuma ka biyo da aiki. Muka zo muka yi bayanin cewa imani ya ƙunshi rukunai guda nawa? Guda shida, kamar da muka karanta a hadisin da yake gabanmu, hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, ya ce imani shine an tu'mina billah, shine kai imani da Allah. Maluma suka ce ma'ana imani da Allah yana da rukunai guda biyar. Sai an samu al'imani bi wujudillah, al'iman bi rububiyyatihi, al'iman bi uluhiyyatihi, al'iman bi asma'ihi wa sifatihi, al'iman bi wahdaniyatihi.
Wa'annan su ne sharuɗan imani da Allah. Ko da ka faɗa ka ce ka imani da Allah, idan ba a samu wa'annan sun tabbata ba, wannan sharaɗin na farko na rukunan imani ya samu matsala. Dole sai ka yadda akwai Allah, kakka zan daga cikin masu inkarin Allah ɗin. Wannan fitura ta tabbatar da haka, sannan kuma akal, hankali na ƙwarai yana tabbatar da haka ɗin, kamar yadda a shari'anci ya tabbatar da haka, kamar yadda alhissi ya tabbatar da haka. Wanda fitra ta ɗan adam tana tabbatar mana cewa lallai akwai Allah, kamar yadda man sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ma min mauludin illa yuladu ala fitra." Yace ba wani abin da yake haifuwa daga cikin ɗan adam face ana haifarsa akan aqida ta musulunci. Illa anna abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce kowa ana aihuwarsa akan fitra, aqida ta musulunci. Sai dai idan aka dace ya samu iyayensa Yahudawa ne, sai zamantakewa ta kullum su mai da shi ba Yahude kamar yadda suke. Ko kuma idan ya samu iyayensa Kiristoci ne, sai su mai da shi akan tafarkin da suke na zamantakewa na Kiristanci. Ko kuma in ya samu iyayensa Maguzawa, Majusawa, sai su mai da shi ba Majusi wa sanadiyyar zamantakewa. Amma asalin halittar na Adam, Allah ya halicci kowane akan aƙida ta musulunci. To aƙida ta musulunci tana tabbatar mana cewa akwai Allah, kamar yadda hankali na ƙwarai, hankalin da bai gurɓata da wata al'ada ba, shi ma yana tabbatar mana cewa akwai Allah. Kamar yadda ya tabbata a shari'a, haka ma ya tabbata a his, ganin da muka yi yana tabbatar mana akwai Allah din. Yana tabbatar mana akwai Allah, saboda muna gani su da dama bayin Allah suna ɗaga hannu su roki Allah, kuma sai Allah ta'ala ya biya musu buƙata. Allah ya ce: "Iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum." Ku tuna lokacin da kuke neman agaji wa mahaliccinku Allah ta'ala, sai Allah ya amsa muku. Kenan amsa ɗin ya tabbatar da akwai mi? Akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, al-imanu bi rububiyyatihi. Kai imani da cewa Allah shine Rabbu, ma'ana shi ya halicci komai, ya halicci kowa. Tun farkon duniya har ƙarshe farkon duniya ba wanda ya taɓa halittar wani abu daga cikin halittun Allah, kuma har zuwa ƙarshen duniya gaba ɗaya ba za a samu wanda yake halittar wani abu in ba Allah ba. Shine ma'ana faɗa Allah ta'ala da yake cewa: "Alhamdulillahi rabbil alamin." Yabo da godiya sun tabbata ga Allah rabbil alamin, wanda shine zai yi ko?
Amma ka ga sautin ka ya fito ko ina ana ji daga nesa.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala.
Fuska a bata.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala shine Rabbu ga dukkan komai. Bayan wannan akwai tauhidul uluhiyya, imani da tauhidul uluhiyya. Ma'anarsa tabbatar da ba wani wanda ake bauta in ba Allah ba. Duk wani wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba shine ma'anar shirka. Abu na huɗu daga cikin arkanu imanu billah sai al'imanu bi asma'ihi wa sifatihi. Kai imani da sunayen Allah. Allah yana da sunaye kyawawa, kamar yadda Allah yake cewa: "Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha." Allah yana da wa'ansu sunaye mafi kyawu. Da haka idan za ku roki Allah, ku roki Allah da wa'annan sunaye. Allah yana da sunaye mafi kyau, ba wai masu kyawu ba, ai sunan kama mai kyawu ne. Amma abin da ake nufi, Allah yana da sunaye mafi kyawu a dukkan wa'ansu sunaye. To idan kuka tashi roƙo, fad'uhu biha, ku roki Allah da wa'annan sunayen, ko kuma fad'uhu biha, ku kirai Allah da wa'annan sunan da yake da su. Sannan Allah yana da siffofi wa'anda shi kadai yake banta da su, irin misalin kashewa ko rayuwa, azirtawa ko talautarsuwa, Haka ma sanin gaibi. Wa'annan sifofi ne wa'anda Allah ta'ala yake banta da su. To dole sai ka imani. Wannan shine rukuni na nawa? Na huɗu. Sannan rukuni na biyar shine al-imanu bi wahdaniyatihi, kai imani da kadaitar Allah, domin kar ka kasance daga cikin waɗanda ya ganin cewa Allah uku ne. Kai imani Allah ɗaya ne, shine ma'ana qul huwallahu ahad. Wannan daga cikin sharuɗan al-imanu billahi kenan. Malaci wa mala'ikatihi, da kuma imani da mala'ikun Allah. Kai imani da cewa lallai Allah yana da wa'ansu bayi da ake kira mala'iku. Ka tabbatar da Allah yana da wa'ansu bayi da ake kira mala'iku, kuma suna da gangan jiki kamar yadda ɗan adam ke da gangan jiki. Ba yana nufin irin namu ba, amma yadda ka san kowane abu yana da gangan jiki hako, to kai imani su ma suna da gangan jiki, domin ka yi raddin kafiran da ke cewa mala'iku a ƙarfin imani ne kawai, ba wai wani gangan jiki ne ba. Wanda Allah ta'ala ya ambata mu da cewa mala'iku halitta ne masu jiki. Allah ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, sai ce ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Allah subhanahu wa ta'ala ce yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da kasai, kuma sai ya sanya, shine wanda ya sanya mala'iku. Wayannan mala'ikun suna da fikafikai, wa'ansu guda biyu, wa'ansu guda uku, wa'ansu guda huɗu. Allah ce yazidu fi khalqi ma yasha. Allah yana ƙara abin da ya ga dama a cikin halittu. Kenan wannan aya take nuna muna mala'iku suna da me? Jism, gangan jiki. An gane ko? To kai imani da wannan. Abu na biyu, kai imani da waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata muna waɗanda muka sani ta ɓangaren tafsilan kenan. Akwai imani da mala'iku ta ɓangaren jumlatan wa tafsilan. Jumla, dukkan mala'iku na imani da su. Tafsilan su ne waɗanda ka sani, an ambace mala'ika Jibril, an ambace Isra'il, an ambace Mika'il, an ambace Malakal Maut, dukkan suka imani da cewa mala'iku ne daga wajen Allah. Sannan ka dawo ka yi imani da sifofinsu, sannan ka yi imani da ayyukansu, wazifa kowane mala'iki daga cikin mala'iku ne. Abu na gaban yan uwa sai wa kutubihi, iman da littafin Allah. Allah yana da littafai da ake kira kutubus samawiya, littafan sama wa'inda Allah ya saukar. Akwai irin su alqur'ani, akwai Qur'ani, akwai Linjila, akwai Zabura, akwai kuma Attaura. Dukkanin su kai imanin littattafai ne na Allah wanda Allah ta'ala ya saukar da su, wanda kowane littafi a lokacin saukar da shi kafin ya samu tabdili da taharif, magana Allah ce. Attaura a lokacin saukar da ita zuwa ga Annabi Musa alaihi salam, maganar Allah ce, ba wani gurbatar da take daga cikinsa. Kuma shine littafin da ake biya a nemi shiriya a zamanin Annabi Musa alaihi salam, littafin da za a kire ka musulmi a wancan lokacin idan ka bi shi, littafin da za a kire ka kafiri a wancan lokacin idan ka bar shi. Haka ma Zabura ta Annabi Dauda alaihi salam, haka ma Linjila ta Annabi Isa alaihi salam, har zuwa Qur'ani wanda Allah ta'ala ya sauka so zaman sallallahu alaihi wasallam. Sannan kai imani cewa wa'annan littafan gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya sauka da kan kowane annabi, aiko manzo sallallahu alaihi wasallama ya share hukuncin su gaba ɗaya, kamar yadda Allah ta'ala ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alaihi. Allah ta'ala ya ce mun saukar da alkur'ani zuwa gare ka ya kai sallallahu alaihi wasallama bil haqqi, da gaskiya, wanda shi alkur'anin nan musaddiqan, halin yana mai gaskanta suwa lima bayna yadayhi, ga abin da yake gabansa na littafi, kuma yana mai ba da shidu a kansa. Daka bakin saukar da Qur'ani an yi nasku kowane littafin da ya gabata, sai alkur'ani kawai. Ba ka samun imani, ba ka zamowa musulmi sai ka bar kowane ka dawo ka gaskantar da me abin da sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Sannan wa rusuli, kuma kai iman da manzannin Allah. Idan ka ce rusul, jam'in rasul ne.
Rasul ma'anarsa mursal, ay mab'usan bi iblagi shay, wanda aka aiko dan isar da wani sako. Amma abin da ake nufi anan, man uhiya ilaihi, wanda aka yi mai wahayi, wanda aka yi mai wahayi bi shar'in, da wata shari'a, wa umira bit tabligh, kuma aka umarce su da isar da wannan sako. Idan ka ce rasul kawai aka shiru, to ya ƙunshi a cikin mala'iku. Amma yanka ce ar-rasul shine wanda aka yi mai wahayi, wanda aka yi wahayi zuwa gare shi, minal bashari, daga cikin ɗan adam, aka yi mai wahayi da shari'a, kuma aka umarce shi ya isar da wannan saƙon. Annabawa ko manzanni sun shafi kowace al'umma. Ba wata al'umma wadda ta yofinta a cikinta babu annabin da aka aiko mata, kuma yadda Allah ya ambata mana: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wa tanabu taghut. Allah ta'ala ce hakikan muna kuma kowace al'umma manzo, wanda kowane manzo yana tare da saƙon buɗe da'awarsa da an ibudullaha, ku bauta ma Allah shi kadai, wajtanibu taghut, ku nisanci dagutu. Sannan annabawan nan ba su da wata khususiyya ta uluhiyya, ba su wata khususiyya ta rububiyya, su ma kansu bayin Allah ne. Shi sa Allah ta'ala ya dibi mafi daraja su man sallallahu alaihi wa sallama yace: qul inni la amliku li nafsi naf'an wala darra. Yace inni la amliku li nafsi naf'an, bana mallaka ma kaina janye umfani sai abinda Allah ta'ala ya kaddare na kai ne, wala darran, kuma bana iya mallaka ma kaina tunkuɗe wata cuta sai abinda Allah ta'ala ya tunkuɗe mini. Yace walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa masayna su. Manzon Allah ce ai da na kasance na san gaibi, na san abin da zai faru gobe ko jibi, da ai cuta bar same ni ba, a da na yawaita aikin alkhairi. A haka manzon Allah ce da ya ƙara yawaita aikin alkhairi, kuma sai cewa masani bor da cuta bar same ni ba. Wanda an zo a wajen yaki, an yi manzon sallallahu alaihi wasallama rauni aka an kasan masa ruba'iyya, an yi mai kaza da kaza, inda manzon Allah ya sani da bai kansa a cikin wannan ba. Manzon Allah ya zaɓi sahabbansa waɗanda ya fi ƙauna, waɗanda an na gaba gaba shi ne sahabbai, ya tai da su a wajen yaƙi, kuma jarabawa ta same su. An gane ku? Sannan waɗannan ar-rusul da aka ambata bayin Allah ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata wa mafi daraja daga cikinsu. Allah ta'ala ya ambaci man sallallahu alaihi wasallam ce: tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Albarka ta yawaita ga wannan da ya saukar da al-furqana, al-qur'ani, ga bawansa. Waye bawansa? Man sallallahu alaihi wasallama. Daka dukkan annabawa gaba ɗaya bayin Allah ne, kuma abubuwan da suke samun dan adam irin rashin lafiya ko damuwa yana samu su. Sannan wal yawmil akhir, da kuma iman da ranar ƙarshe. Amana billahi da yake nan ko, wal yawmil akhir bi kenan ko, wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Mun sami guda biyar a cikin nafsin Qur'ani. Sai na shidda ce wa dalilul qadri, dalili wanda yake nuna mana imani da qaddara, qauluhu ta'ala, Allah ta'ala yace: inna kulla shay'in, mu fa dukkan wani abu da ka gani a duniyar nan, khalaqnahu bi qadrin, ma'ana bi taqdir, mun halice shi da qaddara wa Allah ya kaddara ga lokacin faruwarsa, ga adadin zaman da zai yi, ga lokacin da zai kare, ga sanadin abin da zai faru, kowane abu kenan. An gane ku? Da nan malam ya kawo muna, ya muna istidlali da ayoyin Qur'ani da tabbata muna rukunan imani guda shida. Malaci al-martabatu thaniya al-ihsan, mataki as-salisa ko mataki na uku daga cikin maratibud din shine al-ihsanu, kyautatawa. Dama karatunmu da ya gabata mun ce maratibud din guda uku ne. Addin, musulunci, ina da maratib guda uku, shine al-islamu Al-iman da muka ƙara bayani, sai al-ihsan. To wannan shine martabi na uku, martaba ta uku. Yace rukunun wahidun, yana da rukuni ɗaya. Kama bil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo Allah ce ma'anarsa an ta'budallah, al-ihsan an ta'budallah, ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah. Wannan shine ma'anar muraqaba, muraqabatul abdi lillah shine muraqaba. Dukan abun da kake yi ta ɓangaren ibada, yadda ka san Allah yana ji yana gani ka, to in ka zo wajen bauta sai ka yi bautar kamar Allah yana ganin ka. Kuma suna kiransa da ma'ana ibadatu talabi wa shauq, bauta ce ta at-talab da kuma shauƙi. Ka kai matuƙa saboda neman rahamarka wajen da kuma shauƙin da ya kai ma Allah. Idan za ka yin bauta, kana bauta tankar kana ganin Allah. To idan ba a samu wannan matsayin ba, in ba a samu wannan, shi an kai so, wannan shi an kai so ta ɓangaren ibada. In za ka yin bauta, ka bauta kuma kana gani. In ba a samu wannan matsayin ba, to ka san fa in lam takun tarahu, in kai baka ganin Allah, fa innahu yaraka, shi Allah yana ganin ka, shi Allah yana ganin ka. Wannan kuma shi ad muraqabatullahi bi ibadi, muraqabar Allah ga bayinsa. Allah yana ganin ka duk inda kake. Kamar yadda kai ma aka nemi in za ka bauta sai kai muraqabar Allah, kai ibadan nan kamar Allah yana ganin ka. Sannan wannan shi ma ana kiransa da ibadatul harbi wal khawf, ibada ta me firgita ko kuma jin tsoro ga Allah subhanahu wataala. Malaci wa dalil qawluhu ta'ala, dalil fadar Allah ta'ala ce inna Allah ma alladhina taqaw wal ladhina hum muhsinuna. Inna Allah, lalle Allah, ma alladhina taqaw, yana tare da alladhina taqaw, in suka kiyaye dokokinsa. Wannan ma'iyya ce khassa, saboda akwai ma'iyya ama, ma'iyya ta kowa da kowa, wadda Allah da kowa da musulmin da kafirin da na ƙwaran da waye, ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ko bai bambanta ba. Bismillah, faddal. Yace shi Allah yana tare da ku duk inda kuke, kafiran da musulman da na ƙwaran da wanda ba na ƙwaran ba. To amma wannan ma'iyya ba waɗanda suke da wannan ma'iyya face me masu kiyaye dokokin Allah. Wata ma'iyya ce ta karramawa, ta mutuntawa, ta darajantarsuwa da kuma taimakawa daga wajen Allah. Wallazina hum muhsinuna, waɗanda suke su masu kyautatawa ne. Allah yana tare da su. Muhsinuna suna masu kyautatawa wajen bauta Allah. In za su bauta Allah suna tsaya su kyautata ta kamar yadda Allah ta'ala yake buƙata. Sannan muhsinina ila ibadillah, kuma suna ƙoƙarin ihsani zuwa ga bayin Allah. Allah ta'ala ya yabe su. Ga wannan ya isa zaman to karama da mutuntawa da abin alfahari ga wanda yake kiyaye dokokin Allah kuma ihsani akai.
Iya khassa.
Eh?
Iya khassa ce.
Eh, mayya khassa ce. An gane ko? Ta ta'allaka ba ga kowa ba, ga bayin Allah masu tsoron Allah. An gane ko? Wa qawluhu ta'ala, da fadar Allah ta'ala da ya ce wa tawakkal ala azizil arrahim. Wa tawakkal, ka dogara ga al-aziz, wanda yake gagarau, wanda ya gagari kobi, ba abin da ya buwaye shi. Sannan kuma ar-rahim, wanda yake mai tausayi da jingai zuwa ga bayinsa. Alladhi yaraka, wanda yake ganin ka, hina taqum, a lokacin da kake tashi a cikin dare kai qiyamul layli, ko kuma a lokacin da yake tashi a kowane lokaci, Allah yana ganin ka. Wa taqallubuka fi sajidin, da kai da kawon da yake a cikin masallata. Taqallubuk ma'ana kai da kawo ɗin, ruku'in da sujuda a cikin da mai as-sajidin, mai al-musalli. Innahu, shi Allah, huwa as-sami'ul alim, shi Allah huwa as-sami', shine mai ji ga dukkan abubuwan da muke fada, sannan kuma al-alim, masani ne. Nan Allah yake tabbatar muna Allah ta'ala yana ganin bawa a lokacin da yake tashi a kiyamun laili ne, ko lokacin da yake tashi ko wani tashi. Haka ma kai da kawon da yake a cikin sallah, Allah ta'ala yana ganin bawa. Wa qawluhu ta'ala, da fadar Allah ta'ala da ya ce wa ma takunu fi sha'anin, ba za ka kasance a cikin wani lamari ba daga cikin lamuran rayuwa, Wa ma tatlu minhu min Qur'an, ko abin da kuke karantawa na Alqur'ani, wala ta'maluna min amalin, ba ku aikata wani aiki daga cikin aikin da kuke aikatawa. Allah ce illa kunna alaikum shahida, wace mun kasance muna hadarci akan ku. Duk abin da kuke aikatawa sananne ne a gun Allah. Istufiduna fihi, lokacin da kuke shiga cikin wannan aiki. Malaci wa dalil min sunna, dalili a cikin sunna wanda yake tabbata mana wa'annan rukunan guda shida. Hadisi Jibrila al-mashhur, hadisin malaika Jibril wanda ya shahara, an Umar bin Khattab, daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yadda. Qala, ya ce bainama nahnu julusun inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar haka wata rana muna zaune a gun manzo sallallahu alaihi wasallama, istala alaina rajulun, sai wani mutum ya bullo muna, shadidu bayad thiyab, mai tsananin farin kaya, mana kayan safarare ne, shadidu sawadu sha'ari, mai tsananin bakin gashi, la yura alaihi atharu safar, ba mu ga alamar tafiya ta tare da shi ba. Domin shi matafi yana da alamomi. Idan tafiyan nan kayi ta a ƙasa, za a samu ƙura da gumi a gangan jikinka. To wannan ba Allah bai tare da shi. In ma kana cikin mota ko jirgin sama, za a samu tuwafin ga sun dan tamuki saboda zama. To wannan mutumin haka ya kamar dai an sauko shi a ba wata alama ta mai balaguro. Wala ya arifuhu minna ahadun, kuma daga cikin ba wanda ya san shi. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wa sallama, har ya zauna gun manzo sallallahu alaihi wa sallama, fa asnada rukubatayhi, ya kusantar da guwayyunsa, ila rukubatayhi, zuwa guwayyun manzo Allah sallallahu alaihi, ba wai ya jingina guwayyunsa akan guwayyun manzo Allah ba. Wa wada'a kaffaihi, ya tsora tafunan hannayensa, ala fakhidhaihi, akan cinyoyin nasa, ba na manzon Allah ba. Yayi zama zama na ɗalibin ilimi. Wa qala, ya ce ya Muhammadu, ya kai annabi Muhammad, akhbirni adal islam, ka bani labari akan musulunci. To nan an hane mu mu kiran manzo sallallahu alaihi wasallama da wannan sunan nashi. Shi wannan ya shahi mala'iku, ya shahi mala'ikin ne gaba ɗaya, koko mala'iku ba su da wannan dokar, koko suna da wannan doka amma ya ɓoye dan ka a fahimce shi? An gane ku? Wasu malama suka ce wannan husiya ce ta mala'iku, mala'iki zai iya kiran manzo da wannan sunan nashi. Wasu suka ce a yayi wannan amfani da wannan kalmar saboda ya ɗan ɓoye ma jama'a a matsayarsa. An gane ko? Faƙala ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko na tsallake? Na'am, na'am, haka ne ko? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya tambayi sallallahu alaihi wasallama, ka bani labari akan musulunci. Manzo Allah ce an tashhada Allah ilaha illallah, ka tabbatar da ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan kalmar ita ce kalmar la ilaha illallah. Wannan ita ce sirrin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. An gane ko? Wa anna Muhammadan rasulullah, kuma ka tabbatar da lallai annai Muhammadu manzon Allah ne. Wannan shine rukuni na me na farko. Sannan wa tuqimus salata, kuma ka kula da sallah. Kula da sallah shine yin sallah a ilimance, a karance, da ba da ita da sharuɗanta da wajibanta, yin ta a lokacinta, yin ta kamar da man sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Wato ti zakata, kuma ka ba da zakar dukiyarka. Wata sumar Ramadan, ka azumce watan Ramadana. Wata hujjil baita in istata ilaihi sabila. Sai ba da wa'annan rukunan guda biyar wanda su ne ma'anan matsayin al-islam, rukunan musulunci. Qala, sai shi mala'ikin da ke tambaya shi sallallahu alaihi Jibril kenan, ya ce sadaqta, kayi gaskiya ga abin da ka ba da labari. Wanda Umar bin Khattab yake cewa fa ajibna lahu, Sai muka yi mamaki da wannan bawan Allah, wannan mutumin, yas'aluhu, yana tambayan manzon Allah, kuma wa yusaddiqu, kuma yana gaskanta shi. Kaga alamar ce na kamar ya san da abun. Qala ce fa akhbirni an al-iman, ka bani labari akan imani. Qala ce an tu'mina billahi, ka imani da Allah, wa mala'ikai, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzaninsa, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wa tu'mina bil qadri, kuma kai imani da qaddara, khairihi wa sharrihi, qaddara kyaukyawa da kuma qaddara wadda take mummuna. Wannan su ne rukunan me? Rukunan imani. Qala sadaqta, ya ce kai gaskiya. Qala ce fa akhbirni an al ihsan, to ka bani labari akan me ihsan. Qala ce an ta'budallaha, ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu, in ka kasance baka ganin Allah, fa innahu yaraka, shi Allah yana ganin ka. Kaga nan bayan mana istidlali da ayoyin Qur'ani guda biyu, ya tabbatar mana rukunin guda shida, anan ma yayi muna istidlali da sunna wanda ya tabbatar mana rukunin musulunci da rukunin imani da rukunin ihsani. Qala ya ce fa akhbirni an sa'a, ka bani labari akan tashin alkiyama. Qala ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya da wanda ke tambaya ba wanda ya sani. Maluma suka ce haka ya kamata a faɗi wannan jumla, domin idan ka fassara laraucin zai iya baka mummunan fahimta. Misali, in ce mal mas'ulu anha, wanda ake tambaya akan tashin alkiyama, bi a'lama min as-sa'il, bai hi mai tambaya sani ba. Me yake nunawa? Kowa ya sani. Kuna fahimta ta? Wanda ake tambaya bai fi mai tambayar sani ba, za ta iya ba mu ma'ana cewa kenan kowa ya sani, abinda manzo ke labarta mai bai sani ba. Kuna fahimta ta? To sai malama suka ce wannan lafazin na laraucin za ka fassara shi da waɗansu nusosin na Ƙur'ani. Misali, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, allati fima anta min dhikraha ila rabbika muntaha. Suna tambayar ka akan tashin alkiyama, wace matsayi kake akan ambaton ta? Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To shine malama suka ce in ka zo wajen fasara zaka ce bal mas'ulu anha bi alam min as-sa'il, da wanda ake tambayar tashin alkiyama din da mai tambayar ba wanda ya sani. Shine abinda nusus ke tabbatar su na Qur'ani. An gane ko? Domin wani lokaci lafzin larauci zaka iya fassarawa ya bada wata ma'ana akai, to sai a yi amfani da waɗansu nusus na daban wanda suke tabbatar mana haka. An gane ko? Qala, sai ce to ka bani labari akan alamominta. Nan bai rubuta mana ba. Ka ba mu labari akan amarati, alamominta. Qala ce an talida ammatu rabbataha. Na'am, an talida, o ya kawo kenan. Akhbirni an amaratiha, to ka bani labari akan alamomin tashin alkiyama. Tun da baka sani ba, to ka ba mu kowane abu yana da alama, ka ba mu wasu alamomin tashi alkiyama wanda idan mun gani kenan lallai lallai ta kusanto.
Sign kenan ko Symptom.
Eh. Yawa. Qala ya ce an talida al'amatu rabbataha, bauya za ta haifi rabbataha, uwar gijiyarta, shugabarta. Maluma suka ce me yake nufi ana? Sai ka ce za a wayi gari bayi su yawaita har ya zamanto bauya ta zauna da sayyidinta, ta haifi diya a ƙarƙashinsa, wadda yanzu ita diya tana matsayin mai magajiya wadda take gadon ubanta, ita kuma uwa tana matsayin dukiya ga uban. Yau da za a ce uban ya rasu, ta kuma ƙarshen me? Ƙarƙashin da ita a wajen gado. An gane ku? Wannan daga cikin alamun tashi alkiyama. Manzo Allah ce wa an tara alhufata, zaka ga marasa takalumma. Alhufata jam'in hafi ne, almufradin sa hafi, mara takalmi. Za ga marasa takalumma, al'urata, waɗanda suke tsirara ba kaya a jikinsu. Ba wai ana nufin sai tsirara gaba da yake nufi ba, ba dai wasu kaya wanda ya kamata a kai. Sannan al'ala, waɗanda talakawa ne, ra'isha, masu kiyon dabbobi, uku ce tumaki da awaki.
Idan lokacin tashi alkiyama ya suka same su, ita dawo zuna fil bunyan, suna gasa a wajen tsawaita gini. Idan wannan ya yi gida kaza, wancan zai ce zai yi da haka. Idan wannan ya yi gida mai hawa kaza uku, wancan zai yi huɗu ko abin da ya kamata haka. Ya ce alama ta daga cikin alamun tashi alkiyama. Qala, ya ce fama ba, sai wannan mai tambaya ya shuɗe, ma'ana ya tafi. Falabisna maliyan, sai muka zauna ɗan tsawon lokaci. Faƙala, sai manzo Allah ce, ya Umaru, ya kai Umar, a dadari mai nasali, ka san mai tambaya ɗin nan? Qultu, sai nace, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su ne masana. Qala, ce hadha Jibril, wannan Jibril ne, atakum, ya zo muku, yu'allimukum amra dinikum, don ya sanar da ku lamarin addininku.
Lokacin Jibril yana nan wurin ko ya ɗaga?
Lokacin Jibril ya tashi ya bar wurin. To shine maluma suka ce hadisin yana karantar da mu abubuwa da yawa. Fiqhul hadis yana karantar da mu cewa mala'iki yana iya suranta ya koma sifar ɗan adam. Mala'iki ne, mala'ika Jibril ne, amma gashi ya zo da sifar ɗan adam, mutum. Istala alaina rajulun, sai wani mutum ya zo muna. Wannan dalili na cewa mala'iki na zuwa sifar ɗan adam. An gane ku? Sannan bayan haka yana nuna ma cewa fararen kaya abin so ne har a wajen mala'iku. An gane? Sannan kuma yana nuna mala'iku suna da gashi. Sannan karatunmu yana nuna ma cewa ana son in za ka zauna gun malami ka yi zama da ɗalibin ilimi. Shine abin da mala'ika Jibril ya yi gun man sallallahu alaihi wasallama don ya karantar da su sahabban da ke gunsa ga yadda ake zama a gun malami. Sannan hadisin yana karantar mana rukunan musulunci guda biyar, sannan yana karantar mana rukunan imani guda biyar, kuma yana karantar da mu a guda shida, tayyib, kuma yana karantar da mu rukunin ihsani. Sannan kuma yana nuna ma lamarin tashin alkiyama ba wanda ya san shi har manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana nuna ma cewa kenan abin da a tarbiyya ga mutum, idan an tambaye shi abin da bai sani, ce bai sani ba. Wannan kuma ba zai saukar da matsayinka ba. Ga manzon Allah aka mai tambaya, bai ce ban sani ba, bai saukar da matsayin manzon Allah ba, yana nan matsayin nabiyina wa rasula. An gane ku? Sannan yana karantar da mu alamin tashi alkiyama kamar da muka gani. Shi sa gashi Umar dan Khattab shi ba da aka mai tambaya, ka san mai tambayar da ya ce bai sani ba, bai saukar da darajar wa Umar dan Khattab ba. Kenan wannan akwai buƙatar mu tarbiyyantu da irin wannan yanayi. Ko da kai malami ne, to lokacin da aka tambaye ka abin, a ban sani ba, wannan ba komai ne ba, kuma bai saukar da matsayinka. Sannan kuma su waɗanda suke kusa bai kamata ba su ga cewa ashe kaza ne, ashe bai da ilimi. A'a, in ka fahimci karatunmu kenan kai da ka samu irin nan ka san cewa to wannan shine malami ne wanda in bai sani bai cewa bai sani ba. Haka manzon Allah ya shi sunna ce manzon Allah haka ya karantar da mu, haka ma Umar ya tabbatar da haka. Sannan kuma yana nuna mana cewa maluma suka ce nan an ce Allahu wa rasuluhu a'lam, nan yana da bayani idan manzon Allah yana raye da kuma abun da yake da alaka da addini. Idan abu ne wanda za a yi gobe, to baka cewa Allahu wa rasuluhu a'lam. Ina fata kun fahimce ni, saboda gaibi ne. Amma lamarin addini ne yanzu ba laifi kace Allahu wa rasuluhu a'lam, saboda ba shakka Allah ta'ala shi ka sanin me addini, ba shakka man sallallahu alaihi ya ka sanin me addini. Sannan kuma ya ambata cewa dukkan abin da mala'iki ya tambayi sallallahu alaihi wa sallama shine lamarin addini. Shi yasa ce hadha Jibril atakum yuallimukum amra dinikum, don ya sanar da ku lamarin addini. Sannan maluma suka ce yana nuna ma hawa yau kana iya yin tambaya, na kana iya yin tambaya wa gaban malami ko da ka san abun, don ka fahimtar da waɗanda suke kusa.
Sai al'asul salis, muna kan lokaci ko?
Muna cikin malaka.
Mala ce daga cikin usul salasa na uku, ma'rifatu nabiyyikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Na'am.
Wancan fa'asna rukbatayhi ila rukbatayhi.
Na'am.
Galibi a islamiyya.
Na'am.
Malamai suna faɗa mun kenan na ga fasar da kace sai ya kusanto da duwayensa.
Na'am.
Su ko malamai a islamiyya da aka tabbata suna cewa fa asna rukbatayhi ila
Sai ya ɗaura.
Na'am.
Sai Duwayensa.
Ya jingina. Na'am.
Duwayen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya kusantar da.
Ya kusantar.
Ba jingina za ka fassara, bai hada ba.
Masha Allah. Wa wada'a kaffaihi ala
Ya ɗora tafunan hannuwan nashi akan kuma cinyoyin nashi, ba na manzon Allah. Na'am.
Kawai ya ce ya kusanto.
Yawwa, ba a shi hayo kwamenga.
Amma ka san su islamiyoyi ka san yadda suke fassara.
Na'am.
Kaga ya kamata a yi opening din shi.
Shi da ya zauna sai ya sa
Na'am. Yau a nashi ba, masha Allah, haka ne, ba goyon manzon Allah ba.
Sai ya ce ya Muhammad ibni al-Islam.
Na'am.
Sai ja hannun shi kenan, ba wai har sai da aka tambaye sannan yake hannayen ba.
A shi wannan bai zo illa dai ya ta mu ga irin siffar zaman da ya na ɗalibin ilimi, yana siffanta mana yadda ake zaunawa a gun malami, sannan ya fijiro da mi da tambayarsa.
Kenan wancan tsohon fasara ka jaye.
Yawwa kenan, yawwa. To yanzu kaga a cikin karatun kenan yana nuna ma cewa bai kamata ba a kana kan hanya kaga malamin bisa mashin ko kan mota ko yana tayya, da Allah malam tsaro yana taura, ina tambaya. Haka wannan kuskure ne muke ka kuskure ne muke wannan. Kana da tambaya, ina da tambaya, a madadin in ta san in je wajen malami in zauna gunsa in mai tambaya, a sai lokacin da kila ka hadu da shi a gidan mai ko yana uzuri ya san bisa mota ko mashin, ce da Allah dama ina tambaya ba. An gane ko? Da ka tarbiya ta ɓangaren maluma, zuwa za kai ka zauna zama na ɗalibin ilimi, sannan ka bijiro da me da tambayar ka.
Saboda hakan ga yana nuna cewa wancan fassarar da malaman islamiyya suke su soke shi.
Gaskiya ne ga.
Malaman islamiyya ubaci.
An gane ko? Yace marutu nabiyikun. Na'am.
Ya hukunci kiran waya? In ya halatta wannan na dubba haɗe da ɗalibi ya yi.
Ta ɓangaren tambaya ya ko buƙatar gaskiya, duk lokacin da ka in buƙata ta kama ka kere malamin ka zaka mai tambaya, to ba fiyo mai zaka yi tambaya ba. Malam, ina da tambaya, a duk lokacin da ka samu dama sai ka ban dama in tambaya. Ka fahimce ni? Idan ya ce a shirye ki ba illa yanzu ka tambaye shi, sai shikenan, sai ka tambaye shi. Ya ce to yanzu ina cikin kaza, in na koma kaza ka tambaye shi, shikenan. An gane ko? Amma ha kira kawai kai tsaye, malam ina da tambaya kaza.
Wani malam flashi yake haka.
Na'am.
Sai ka kira shi sannan ya ce tambaya ne yake da shi.
To kaga sai ya kashi kaiwa.
Ka san da shi da tambayar bake.
Bai shirya ba. An gane ku? Wa huwa Muhammadu bin Abdullahi bin Abdul Muttalib. Ina magana akan nasaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine Muhammad sunan shi, bin Abdullahi dan Abdullahi bin Abdul Muttalib dan Abdul Muttalib bin Hashim dan Hashim. Wa Hashim, shi kuma Hashim min Quraish, yana daga cikin Quraishawa. Wa Quraishin min al-Arab, su ma Quraishawa suna daga cikin Larabawa, domin su Larabawan da ka gani gurbi gurbi ne. Idan ka san Fulani mataki mataki ne, Hausawa kashi kashi ne, to su ma Fulani mata a muka ce mai Larabawa gurbi gurbi ne. To shi manzon Allah daga cikin nasaba shi Hashimi ne, sannan kuma al-Quraishi, ba Quraishi.
Na karanta.
Wal arabu min zurriyyati Isma'il ibn Ibrahim, Larabawa kuma suna daga cikin zuriyar Annabi Isma'il alaihi salam, shi kuma dan gidan Annabi Ibrahim alaihi salam, Khalil, wanda shine maji daɗin Allah. Malama suka ce al-Khalil daga al-Khulla ne, suka ce al-Khulla akbar wa afdal min al-mahabba. An gane ko? Ta fi daraja akan mahabba. Shi yasa Habib bai kai darajar Khalil ba, domin dukkan bawan Allah musulmi Habibullahi ne, kowa da kowa Habibullahi ne, wanda yake musulmi ne, namiji ne ko mace, dukkan wani mumini Habibullahi ne. Amma kalmar Khalil ba wanda ya samu in ba annaba, ko cikin annaba face guda biyu. Shi yasa suka cewa kalmar al-khulla ta fi girma, ta fi daraja, ta fi kima akan al-mahabba. An gane ko?
Alaihi wa ala nabiyyina afdalus salatu wassalam, mafificin yabo da aminci tabbata akan shi Annabi Ibrahim da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walahu min al-umri 63 sana. Manzo Allah rayuwarsa da ya zauna a duniya gaba ɗaya ya yi shekara 63 ne. Minha, daga cikinsu akwai 40 qabla nubuwa, ya yi shekara 40 kafin annabtaka. Saboda sai da ya kai 40 sannan aka aiko shi da manzanci. Wa 23 nabiyyan wa rasula, ya yi shekara 23 yana annabi kuma yana matsayin manzo. Nubbi'a bi iqra, an ba shi labari da kalmar iqra, da wannan iqra din ya samu annabtaka, ya zan annabin Allah. Sannan wa ursila, an aiko shi bil muddathir, da ya ayyuhal muddathir. An gane ku? Wa baladuhu makkata, garin su Makka. Amma wa hajar idil Madina, ya yi hijira zuwa ga Madina lokacin da cutarwa na kafirai ta kai matuka wa manzon Allah da sahabbansa, sai Allah ta'ala umarce shi wa nashi nashi tsari zuwa game zuwa Madina. Malaci wa dalil qawluhu ta'ala, dalili fadar Allah da ce ya ayyuhal muddathir. Ko na tsallake? Okay, ba'athahu Allah bin nazarati an shirki. Allah ta'ala ya aika manzo sallallahu alaihi wasallama don yayi gargaɗi akan shirka. Sannan wa da'awat wa bid'awati ila tauhidi, da kiran mutane zuwa ga tauhidi. Wannan abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, kuma shine ya aiko dukkan annabawa da shi, kuma shine ya ba dukkaninmu wannan aiki. An gane ko? Dukkan annabin da ya zo a duniya da wannan ya zo. Sannan manzon Allah shine aiki, sannan kuma kai ma shine aikinka. Qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Allah ce ka ambata musu, ka ba su labari wannan tafarki na da'awa, wannan shine tafarki na. Wani tafarki ce? Ad'u ila Allah ala basiratin, ina kiran mutane zuwa ga addinin Allah akan ilimi, akan basira, akan yaƙini. Sai ce ana wa manittaba'ani, ni da mabiyana. Maluman da suka ce haƙiƙanin mabiyan manzon Allah su ne addu'at. An gane ko? Haƙiƙanin mabiyan manzo sallallahu alaihi wasallama safu na farko su ne masu da'awa irin da'awar da manzo sallallahu alaihi wasallama yake. Daga wannan abin da yake nunawa, maluma da ɗaliban ilimi kas su yi ƙasa a gwiwa, kas su gaji, kasala ta kama su wajen da'awa zuwa ga addinin Allah, aikin da Allah ya tsora su aka kenan. An gane ko? Kuma shine wasu sallallahu alaihi wasallam ballighu anni walau aya. Malaci wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili fadar Allah ta'ala da ya ce ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda yake lulluɓe da mayafi ko wanda ya sa bargo ya rufe jikinsa gaba ɗai, wanda yake cikin halin kwanciya kenan. Allah ce kum, ka tashi, bacci bai kama ka, fa anzir, kayan mutane gargaɗi. Gargaɗi akan mi? Akan kafirci, akan bidi'a, akan miyagun dabi'u. Wa rabbaka fakabbir, ya ce ka girmama Ubangijinka. Wa siyabaka fatahhir, kuma ka tsalkar da tuwafinka. Wasu maluma suna faɗan kalmar siyab wa qalbaka fatahhir. An gane ko? Da ma dama ai zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallam mai sarki ce, amma ba shakka a logance ana iya faɗa kalmar siyab ma'anan mai alqalbu. Kuna fahimta ta? Kalmar siyab a loganci maluman luga suna ɗauka shi da ma'anar kalmar mai alqalb. Da ka Allah ta'ala ce wasu ya baka fatakir, ka tsalkakar da tuwafinka, war ruzuja fahjur, kuma ka ƙaurace ma gumaka. Allah ta'ala ce wala tammu tastakthir, kada ka yi baiwa, kada ka yi kyauta don kai a yawaita ba. Ma'ana kar ka basuwa da niyya a ƙara mahi da haka. Sallallahu alaihi wasallama idan zai basuwa kawai zai basuwa don mafi sabilillah.
Kuma shine mafi kamala. Allah ta'ala ce wa rabbika fasbir, kuma kai haƙuri dangane da umarnin Allah, domin lamarin Allah gaba da sai da haƙuri, addinin nan sai da haƙuri. Kisa Allah ta'ala ke bayan Allah masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Maluma suka ce Allah ya kire masu imani, ba wanda ya buge su ko ya baje su, amma ce ku yi haƙuri. Me yasa? Saboda dakon wannan imanin, aiki da wannan imanin baya yiwuwa sai an yi haƙuri. Kisa ganin lamarin addini ma sai kasa haƙuri. Za ga wani ya fara, an fara da shekara 1, 2, 3, 4 ya kauce. Wani ya fara ya kai shekara 5, 10 ya kauce. Wani ya fara wata sai an tabbata, sai an yi haƙuri, ba a bari. Idan ana yi addini ba a bari. Allah ce wa abudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, ka ci gaba da bauta Allah, kai juriya, kai haƙuri har sai mutuwa ta zo masa na ake hutawa.
Ba ɗanɗana a jaye.
Ba a yi. Wa ma'ana kun fa'anzir, ha? Wa ma'ana kun fa'anzir, me ya kawo muku a littafin ku?
معنى قم فأنذر ينذر عن الشرك.
Yunzir an shirki.
لا طريق الحق.
An gane ko? Wai da ila tauhid. Da Allah ya ce manzo Allah qum, ka tashi, fa'anzir, ka je kai gargaɗi, shikenan manzo Allah kawai ya kama. Ana cewa ya tashi kawai, ba jinkirin sai gobe ko sai jifi.
Sai fara.
Saboda shi da Allah ya ce kaza kawai sai ci gaba. Yunziru an shirki, yanayin mutane gargaɗi akan shirka. Wa yad'u ila tauhidi, yana kiran mutane zuwa ga tauhidi. Wa rabbaka fakabbir, ma'ana azimhu bit tauhidi, ka girmama Allah da tauhidi, domin ba wanda ya kai matuƙar girmama Allah irin wanda ya zamanto ya kiyaye tauhidin Allah. Ba wanda ya kai matuƙa wajen aibanta Allah ko naƙasa Allah irin wanda yake ma Allah ta da ishraki. Wa siyabaka fatahhir, ay tahhir a'malaka an shirki, ka tsarkar da ayyukanka gaba ɗaya akan shirka. Aikinka, duk abin da ake kira ibada, kai ƙoƙari ya zamanto ka tsarkar da shi akan yi ma Allah ta'ala shirka. Sai ce wa rujja fahjur, ar-rujza shine al-asnam, gumaka. Idan muka ce gumaka kuma yana iya doka waɗanda aka sassaka, kuma yana iya doka ko da mutum karrika wanda kake bautarsa, kamar yadda ake kiran bautar gunki, shi ma ana kiran da kalmar me? Gunki, rijis. An gane ko? Da ka dukkan wani abin da ake bauta wanda ba Allah ba, ka kaurace musu. Ma'ana wa hajruha, kaurace mu shine ma'ana tarkuha, barinta, barin su. Wal bara'atu minha wa ahliha, da kuma barranta daga su gumaka da kuma masu bautar gumaka ne. Dole sai ka bar kafircin shirka, sai ka bari kuma sai ka barranta. An gane ku? Allahumma sai dai in zaka zauna don me? Don koyarwa. Shirka yake yi, ba kai tsaye zaka cewa ka bari ba, na barka, na yi bara'a da kai. A za ka zauna a madadin koyar da shi, za ka yi masa iqamatul hujja, za ka karanta da shi gaba dai. In kaga ka fahimtar da shi ya kasa gane wannan, sai kuma me? Ka ja jikinka a kansa don kada ya shafe ka. Yace akaza ala hadha 10 sinin, manzo Allah ya karɓi wannan umurnin shekara 10. Shekara 10 manzo Allah ya ci gaba da wannan umarnin da Allah ta'ala ya bashi, ya da'u ila tauhid, yana kiran mutane zuwa ga tauhidi. Mabadul ashr, bayan shekara 10, orija bihi ila saba, sai aka yi mai raji da shi zuwa ga sama. Akwai mai raji, akwai isra'i. Shi isra'i shine tafiyar da aka yi da manzo sallallahu alaihi wasallama daga masallacin Ka'aba zuwa Baitul Maqdis. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram aqsa alladhi barakna hawla. An gane ko? Wannan shine isra'i. To amma mai raji kuma daga nan masallacin Baitul Maqdis sai a tashi da shi zuwa sama ta bakwai, shine mi'raj.
Means ba guda ba, lokaci guda aka yi shi ba.
Eh, an gane ko? Sai da yayi tafiya daga masallacin Makka zuwa masallacin, sai shine ma'anar Isra'ilin, tafiyar dare.
Sannan bayan ya isa nan, sannan kuma aka taka da shi zuwa na sama ta bakwai, shine Mi'raji ne. Mala ce wa furidat alaihi salawatul khams, sai aka farlanta masa salloli guda biyar. Aka farlanta mun sallallahu alaihi wasallama salloli guda biyar, shine as-subahin, zuhur, lasar, magriba, lisha. Wa salla fi Makkata, yayi sallah a Makka 3 sinin, shekara 3. Wa ba'daha, bayan wa'annan shekarun guda uku, umira bil hijra, sai aka yi umarni ya hijira ila Madina, zuwa ga Madina. Idan ka ce hijira, shine ma lace wal hijratu al intiqalu min baladi shirki ila badal al islam. Hijira shine mutum ya intiqali, ya bar garin shirka ya kuma garin musulunci. Ko kuma hijira shine kai intiqali, ka bar wata anguwa ta batsa wadda tarbiyyar yaranka da iyalinka za ta iya lalacewa, sai ka tashi wata anguwa wadda za a samun tarbiyyar yaranka ba matsala. Shi ma da da kalmar mai hijira, ma'anarsa dai ƙaurace ma wani wuri wanda kake jin tsoron gurɓacewa tarbiyyar kanka da iyalinka, ka koma wani wuri inda za ka samun tarbiyyar yaranka ba matsala. Ko maluma suka ce hijira ya kasu gida uku. Akwai hijratul makan, ƙaurace ma wuri, shine wannan wanda ke magana akai ne. Wuri ne wanda yake da fasadi da abin da ya kamata, sai ƙaurace mai kuma wuri na ƙwarai. Akwai hijratul amil, ƙaurace ma mai aikata aikin sabo. Shi kuma wannan yana faruwa bayan ka gabatar mai da nasiha da waye da waye da sauransu, kana ganin zaman ka nasiha ka ba ta mai tasiri, to sai ka ƙaurace masa. Sannan akwai hijratul amal, ko ƙaurace ma shi aiki din, kamar da sallallahu alaihi wasallam wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Cikakken mai hijira shine wanda ya ƙaurace ma abin da Allah subhanahu wata'ala ya hane shi. An gane ku? Malaci wal hijratu faridatun ala hadhihi al umma, ya ce hijira farilla ce akan wannan al'umma, min baladi shirki ila badal islam, zuwa garin da ya zama da shirka ne wa zuwa garin da na musulunci ne. Nan yana ambata ma garin shirka ko kuma garin kafirci, kamar abin da ya faru Umar sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya kaurace ma Makka zuwa garin mai Madina. Kaga wannan shine abin da zaka dabbakawa. To amma kuma a haka din ana hijira wa wurare ko da dukan su ba garin musulunci ne ba, idan ya zamanto wancan garin kafi samun damar tabbatar da addininka. Wanda shine abin da ya faru yawwa dama dama, wanda shine abin da ya faru a hijirar da aka fara, wanda man sallallahu alaihi wasallama ya tura sahabbansa suka koma ƙasar Habasha, yawa ƙasar Habasha, wanda lokacin suna a Makka, wanda a Makka lokacin ba gidan musulunci ne ba, a Habasha din ba gidan musulunci ne ba, amma za su samun dama gudanar da addinin su a can ƙasar Habasha fiye da yadda za su sama shi a nan Makka. Suna samun mai kulawa da walakantar suwa, amma sai mace ku tahi ku zo a wannan lokaci. Shi sama suka ce ana iya yin wannan duk gari ku dai kazana, kuma duk akwai sashinci a kai, amma wancan kayi samun damar addinin ka. An gane ku? Malaci wahiyya baqiyatun, ita hijira dawwaman ce, ba ta yankewa, ba lokacin da ake cewa an kare, ila an taquma sa'atu, azzuwa duniya da tashi. Daga wancan hadisin da yake cewa la hijratu ba'd al-fath, ba hina nufin ayin kore hijira ba, ba hina nufin gaba da aure ba, ma'ana babu hijira daga Makka zuwa Madina bayan Makka din ma tana ƙarƙashin me? Gidan musulunci. Da aka ce a hijirar Makka zuwa Madina lokacin ba ta ƙarƙashin daular Manzon sallallahu alaihi wasallama, amma tun da yanzu ta koma a ƙarƙashin daular Manzon sallallahu alaihi wasallama, sai manzo ce to ai yanzu ba hijira da sunan ka taso daga Makka zuwa Madina. An gane ko? Malaci wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili fadar Allah ta'ala da ya ce innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. An gane ku? Yace dalili akan maganar hijira, watan bayan an hijira daga Makka zuwa Madina, sai aka samu wa'yansu suka zauna ba su hijiran ba. Allah ta lace innal ladhina, lallai wa'anda tawaffahumul mala'ikatu, mala'iku suka anshi rayuwarsu, zalimi anfusihim, halin suna zalunta kansu na rashin zuwa hijira tar sallallahu alaihi wasallam. Mala'iku suna ce musu qalu fima kuntum, ku kuna cikin waɗannan jama'a ne? Kuna cikin mummunan ne? Kuna cikin waɗannan kafirin da ke cikin su? Saboda mummunan dai ga hucin sun tafi, su ma waɗannan ga suna zaune, kuna cikin waɗanne? Mu kuna sallah, kuna cikin wani ɓangare? Sai suka kawo uzuri, qalu kunna mustad'afina fil ard, ce wallahi mun kasance masu rauni a duniya, an raunar da ba mu da ƙarfi. Mala'iku suka mambanta, qalu alam takun ardullahi wasi'atan, ashe duniyar Allah, ƙasar Allah ba faɗi gare ta ba? Idan an haka maka addini a nan, ba za ka cire kuma wani wuri kai ba? Fatuhajiru fiya, guje ku hijira a cikin ta mana. Allah ta'ala ce fa ulaika ma'awahum jahannam, wa'innan makomarsu wutar jahannam, wa sa'at masira, ko makoma ta mu yana a ce jahannama ita ce makoman mutum. Sai Allah ce illal mustada'afina min ar-rijali wan nisa, sai waɗanda aka rauna suwa daga cikin rijal, mazaje ko nisa ko mataye, waɗanda ba su da hali, ko a ce marasa lafiya ne a cikin mazaje, wan nisa'i da mataye, wal wuldan da kuma ƙananan yara, waɗanda la yastadi'una hilatan, ba sa iya wata dubara ta kama hanyar da za su yi su bar inda suke zuwa gidan hijira din. Sannan wala yahtaduna sabila, kuma ba sa shiryuwa zuwa ga tafarkin da ake ga wanda ke kai zuwa wurin. Allah ta'ala ce to irin wa'annan da suke uzuri suke da shi, wa ulaika asallahu an yafu anhum, wa'annan tabban Allah ta'ala zai musu afwa. An gane? Wa'annan Allah zai yi musu afwa, domin wa kana Allah, Allah ta'ala ya kasance afuwan, mai afuwa ne ga bayinsa, sannan gafuran, mai gafara ne ga bayinsa masu neman gafara zuwa gare shi. Wa qawluhu ta'ala, da fadar Allah ta'ala da ya ce ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina. Lokaci yayi ko?
Karanta shi.
Allah ce ya ku bayina wanda kuka yi imani, inna ardi wasi'atun, lallai ƙasa ta mai yalwa ce, mai faɗi ce. Allah bai kuntata ma wuri ba ya ce da garin ku sai garin ku, yayin da in addinin baka iya kace ai ba da zani. Allah ya baka rai da yawa wanda zaka iya tashi ka tai wani wuri kai ibadarka. Ka samu tsangwami a garin ka, iya tashi ka zo birnin Kebbi, ko ka zo kaza, ko ka zo kaza, ko abin da ya kamata haka. Allah ce fa iyaya fa'buduni, ni dai duk inda kuke bauta mai ni kadai. Abinda Allah yake ba, Allah bai lazimta masa sai ka zana wuri kaza ba, amma makasudin abinda dai Allah yake buƙata a wajen shi, ka bauta masa shi kadai duk inda ka zauna. Duk inda bautar Allah wahdahu la sharika lahu yana yiwuwa gare ka, to sai Allah ta'ala ce ka bauta masa haka. Qala al-Baghawi rahimahullahu, Allah masa ce nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka fil muslimina, a musulmai alladhina bi Makkata, wa'anda suke zauna a Makka, walam yuhajiru, ba su hijirta mun sallallahu alaihi wasallama ba. Nadahum Allah bismil iman, Allah ta'ala ya kira da sunan imani cewa mummunai ne. An gane ko? Musaya nan ku ina ganin musaya na ana can, ina ganin ya kamata a ce Mun tsaya wannan da ina ganin lokaci yayi.
Akwai mai tambaya kai. Akwai mai tambaya kai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Allah ta'ala ce kul hadhihi sabili ad'u ala basiratin ana
Wa man ittaba'ani.
Ga suratul Yusuf.
Ƙarshen Yusuf.
Yusuf.
Ƙarshen suratul Yusuf. To nan duk mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ya zama wajibi.
100.
Dole sai ya
Dawa.
Ya nemi ilimi na bautar Allah kenan, ko kuma akwai buƙata a samu amawa?
Na'am.
Sigar ala basiratin ana Ittaba'i.
Na'am. Wa man ittaba. Na'am.
To duk musulmai kuma suna riya cewa mabiya annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Amma ma zalika zaka iske mahi yawa wanda suke ala basiratin din qalilun.
Qalil, sah.
Jabir shi.
Kuna fahimta tambayar sa?
Ƙwarar gaske akan.
Yace wannan aya kenan tana nuna muna wajabcin dukan wani mabiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana son ya tashi yayi bautar Allah ta ɓangaren ilimi, sannan kuma hibe ta ɓangaren min da'awa tare da wannan ilimin da ke tare da shi.
Haka za?
Sannan kuma shi mabiyin manzo sallallahu alaihi wasallama na hakika ne, 'yan safin farko hakika ne, su ne waɗanda suke da'awa zuwa ga addinin Allah ala basiratin. Na ganin wannan shine isharar ko hakikanin mabiyan manzon sallallahu alaihi wasallama, safin farko daga cikin mabiyan manzon Allah su ne waɗanda suke kan basira, mana kan ilimi, kuma suke da'awa akan wannan ilimi. An gane? Shi sa Malam Abdul Wahhab, kamar da ya zo a cikin sharhin Kitabut Tauhid, yace hakikanin mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke safo na farko farko su ne waɗanda suke da'awa zuwa ga addinin Allah tare da ilimi. Yace qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana, sai ce wa manittaba'ani. Kenan mabiyan manzo Allah suna da'awa, kuma suna da'awa na akan basira, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake da'awa nan ta ɓangaren ilimi da kuma basira. Wallahu ta'ala alam. Wannan shine zuwa ya shara ko?
Na'am.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Sai me kuma?
Kenan hijira ta kasu kashi.
Na'am.
Al-maqam wal amal Wal amil.
Na'am. Na'am, wal amil. Akwai ƙaurace ma wuri wanda yake wurin shashanci ne ko wurin ta'asa ne, akwai buƙata ka ƙaurace. Akwai ƙaurace ma aiki da kansa, aikin da ba na kware ba, kamar yadda mun karanta wal muhajiru ma hajar ma da Allahu an. Cikakken muhajiri shine wanda ya ƙaurace ma abin da Allah ta'ala ya hana. Dole sai ka ƙaurace ma mummuna aiki. Sannan akwai hijire ma mai al'amin, ƙaurace ma mai mummunan aiki din. Amma sannan malama suka ce bishuru, Akwai sharuɗa yin nasiha yau da kullun tare da shi, sannan da dibin cewa bayan na yi sai nasiha din, idan ni ƙaurace masa da in zama tare da shi a haka din, wane ne fi tasiri?
Sai ka nisa.
Idan akwai tsammanin zaman kan tare da shi yau da kullun zai yiwu a samu cin nasara ka janyo shi ka tsamar da shi akan, to ka zama tare da shi ya fi tasiri.
Akwai tsammani ko?
Eh, akwai tsammani. To amma kuma idan kana ganin cewa idan akwai tsammani in ka bar shi kuma wannan barin ya dingiza shi cikin wani mummuna aiki, abokinka ne, sai ka sami yana shan taba sigari misali, to in ya zamanto ƙaurace mashi din zai iya sa ya yi tunani ce yanzu akan haka din wanda yanzu ka ƙaurace masa don ji damu haka din sai ya dawo. To amma kuma in kana ganin in ka ƙaurace masa zai kada shi cikin masaya waiwai ko shan giya, to malama suka ce ka zama tare da shi haka, ka bibiye shi da me nasiha yau da kullum, ba za ka yanke ba. Wallahu ta'ala alam. Aha. Yace bambanci tsakanin ar-rasul ko rasul da rusul. Ai rasul mufradi ne, ar-rusul kuma jam'i ne. In ka ce rusul ko ar-rusul, ma'ana manzanni da yawa. Amma ar-rasul ko rasul ma'ana mufradi ne, kwara ɗaya, manzo kwara ɗaya. Sai me kuma? Shikenan? To nan za mu tsayawa, muna roƙon Allah subhanahu wata.
Daraktan da awana mai.
Na'am.
Da bambancin da aka kawo na bambancin zaman tuwa ka annabi da kuma manzo inna. Wanda aka kawo na cewa lokacin da aka yi mai wahayi ya zamanto Allah a wannan lokacin.
annabi.
Amma lokacin da aka so kuma da wannan lokacin ya zama Lokacin ya zama manzo.
Muddathir. Ya zama to manzo ba?
Eh. Wancan kuma akwai kawun da nake ji, ban san ya abin ga yake ba, don ka ƙara
Na'am.
Cewa annabawa abin da ke bambantawa
Akan annabi da rasul.
Kamar da wasu ke cewa dole in har ya zama da cewa matsayinka na manzo, annabi shi wahayi kawai ake masa. Kamar yadda wasu ke kawo cewa annabi wahayi kawai ake masa, manzo kuma ya je ya isar. To dole shi annabin Allah shi ma yana sanarwa. Yana sanarwa, don akwai wanda ke da fahimtar cewa annabin Allah cewa wahayi
kawai ba ana mai wahayi ba sai ya isar ba.
Tunda wannan ya zo haka. In ko aka yi mai wahayi aka ce isar, to shine kamar yadda suka kawo.
Na'am.
Amma wani ƙarin ma cewa ban sai da abun ya sai ka
Na'am.
Ka fayyace mana.
Na'am.
Abun ga cewa shi ma annabin Allah shi ma an ce ya isar.
Gaskiya ne.
Bambanci shine shi manzo yana zuwa da hukunci nashi na Yana zuwa da nashi sabo nashi na kansa.
sabo ba? Na'am.
Baya ƙarƙashin littafin wani Wani wanda ya gabace shi.
wanda ya gabace shi.
Lokacin zai zama manzo.
Na'am.
To shine ke so a ɗan ƙara mana
bayani.
Masha Allah, alhamdulillah. Wannan daga cikin bayanin Malam Bashar yake cewa tafarikin da maluma suke magana tsakanin annabi da kuma rasul. Da wasu suna ganin cewa yanka ce annabi shine wanda aka yi ma wahayi kawai ba tare da an yi masa umarnin ya isar da sako ba. Amma yanka ce rasul shine wanda aka yi masa wahayi kuma aka ba shi izinin ya isar da sako zuwa ga al'ummarsa ko jama'arsa. To amma tafsirin bayanin da maluma suka ce, idan ka ce annabiyu shine wanda ya zo a kan shari'a wanda yake gabansa, sannan kuma yana isar da saƙo ɗin, ba wai ba isar da saƙon ba. An gane ko? Yanka ce kuma ar-rasul shine wanda aka yi masa ya ko aka aiko shi da wani sabon hukunci wanda wani annabi bai gabace da wanda littafin ba. Shine ma'anar kalmar mai ar-rasul. Amma dukkaninsu suna isar da sako zuwa ga waɗanda suke tattare da su. Wallahu ta'ala alam. Ina ganin gaushe ko? Allah ta'ala ya taimaka. Ina ganin za mu tsayawa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka karanta daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladarsa, ya sa mu tarbiyyantu ga abin da muka ji, ya yi albarka wa rayuwarmu. Kurakuran da muka samu ƙarancin ilimi ne da kuma aikin shaidan, muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya fidda kurakuran a cikin zukatanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. At-takbir. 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 Alhamdulillah. Malam Abubakar Yahaya Sheikh, muna godiya. Allah ya sa albarka a cikin wannan karatu da wannan zama namu baki ɗaya. Allah ya sa mu ba da firansa a Darussalam, gidan tsira, idan yinin kiyama ta yi. A tsakani da Allah, ɗaliban ilimi, malaman Islamiyya, da irin fassarar da ake yi muku a can da kuna jin bambanci a tsakani da Allah, ko ba haka ba ne? So dama wannan irin wannan karance-karancen da kuke gani shine ke ƙara ma malami ko mai kwaɗayin addini ƙarfin gwiwan yin gaba dai gaba dai, saboda baka san fassaran abu ba kuma ka zauna a kansa, kuma za ka iya zuwa wani wuri ka fassara shi. So amma gaba ma da gabanta. So duk lokacin da kuka ji an ce za a yi kira zuwa ga aje a saurari wani karatu, duk uzurinka ka dakatar da shi. Jos ku dubi wata ɗaya ne, so ɗaya a wata ɗaya cikin kwana 30 ko kuma kwana 31 muka ɗiba don mu ƙara samun malamai gogaggi su zo su gogar da mu, su ƙara aza mu bisa ga harakar karantarwa da wa'azantarwa. Domin duk wanda yake bisa ga hanyar karantarwa, tunaninsa ba zai tsaya ba. Bai yi shi don ya taɓa ba, ba ni tunanin wanda ke shiga cikin harkar addini ya yi don ya taɓa. Kamar yadda kuka ji malam ya faɗa, ba a kurɓawa. A idan ka zo ka shigo kenan, wai wani samun wata ni'ima ko wani jin daɗi ba zai zaka bar harkar addini gaba ɗaya ba.
Akwai manyan mutane yanzu muna da su a wannan wuri, ga su sun kai manya a cikin gwamnati, amma a ci fau a yi karatu ba a ga fuskokinsu ba, kuma ba karatun ne babu ba. To saboda hakan ga mu ɗaliban ilimi, malaman islamiyya, mu ne muka fi zama a'ala, saboda mu ne yara matasa waɗanda ake ganin suna iya karantarwa irin na zamani a islamiyoyi. Yanzu ku dubi wannan hadisi da malam ya fassara, a tsakani da Allah an samu bambanci da fassarorinku ko ba a samu ba? Kun gani ko? To wannan shine babban abin da muke son ɗalibai su fahimta. Ba wai ba an ce babu ilimi ba ne. Akwai aikin gwamnati, amma akan je workshop a samu wasu abubuwa inda ke shigowa don a ƙara muku sani ga abin da kuka sani. Saboda hakan ga muna roƙon Allah Ta'ala a Sheikh Malam Abubakar Yahaya, wannan karatu Allah ya mishi albarka, Allah ya saka da alkhairi da karatun da aka yi filla filla, ɗaya bayan ɗaya. So mun samu tsohuwan